Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta, ina da cuta, ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata, sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi, ni ma ina da shi.
Sunan ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan, kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki, kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sidirhan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 13. Suna zaune a falo sun yi shiru gaba ɗayansu. Ce Jidda, na'am wani. Na san kina sona kuma kina ƙaunata, amma kin san komai zai faru rubutacce ne. Haka ne, Jidda, aure zan ƙara. Miƙewa ta cikin tashin hankali. Ba dan kin gaza a komai ba, dan da bata ma jira abin da zai faɗa ba ta fita da sauri a gigice. Tashi yayi bita, yana fita tare da ita ta faɗa a ƙasa ko motsi ba ta yi. Bayan awa ɗaya, suna zaune kan kujerun da aka tanada don zaman jira. Amal gaba ɗaya hannuwanta akan haɓa suke, dukan suna cikin tsananin tashin hankali. Doctor da ya fito shine ya ja su zuwa ofis ɗinsa, ya kuma sanar da su cewa ta samu karaya a ƙugu, sannan kanta ya fashe sosai, jini har ya so ya shiga cikin ƙwaƙwalwarta. Sannan jininta ya hau sosai fiye da kima, don haka ba za su samu damar ganin ta yanzu ba, sai ko zuwa gobe. Dukansu a nan ƙofar ɗakin da take suka yi na hatta sallah ma a nan suka yi. 11 na dare. Kallon Amal ya cike da tausayawa ya ce, "Amal, tashi mu je na mayar da ke gida." Kai kuma fa? Ta tambaya cikin kulawa. Zan zauna a nan. Kai Amal ta girgiza alama a'a. Ganin iya bata zai iya shiga haƙi ga ciki a jikinta, da haka ya ce mata to su je gidan gaba ɗaya. Tashi ta da kyar dan har kafafunta sun fara kumbura. Har suka isa gida ba wanda ya iya ciwo kowa komai, har za ta wuce ɗakin da ta juyo ta kalle shi. Ganin dai ko ita yake kallo. Ta dawo ta zauna kan kujera sannan ta masa nuni da hannu. Ka zauna mu yi magana. Zama ya duk jinsa yake wani iri. Na san a gaje kake ga kuma yunwa.
Yanzu dai ka je ka yi wanka. Idan ka gama zan samu maka abin da zaka ci, dan na san kana tattare da yunwa, ko a asibiti ban ga ka ci wani abu ba. Shiru ya kasa cewa komai. Ka tashi kai wanka please, sai ka fi samun ƙarfin jikinka. Gani dai kawai ya kura mata ido, ya ki cewa in bare in. Tashi dai ta kuma kujerar da yake, ta zauna a ƙasa gaban shi. Yayana, me ke faruwa ne? In dai rashin lafiya anti ne, za ta samu sauƙi insha Allah. Dan Allah ka yi haƙuri, kada a zo a yi ɗa kwance uwa kwance. Sai a lokacin ya ce, Amal, kin san dalilin wannan ciwon nata? Kai Amal ta girgiza alama a'a. Saboda na ce zan ƙara aure, ban ma kai ga faɗa mata zan aura ba, ta tashi ta waje da gudu. Na yi saurin binta, ina zuwa na tarar da ita ta zube a gurin. Na san Jidda na da kishi, amma ban taɓa tunanin haka kishin ta yake ba. Na san tana so na, amma ban taɓa tabbatarwa ba sai yanzu. Amal, ba na so na rasa Jidda. Hawaye kawai ta gani kwance a idanunsa. Jikinta ta ji ya ƙara yin sanyi, ta kalle shi ta ce, kana tare da ita, ba za ku rabu ba insha Allah. Amal, na san Jidda ba ta son ahalina ko kaɗan, amma su suka fara nuna ba sa son ta, shi yasa. Ina son Jidda sosai, idan har ta rasa a dalilina ba zan iya yafe wa kaina ba. Da kyar Amal ta samu ta tattaro ɗan sauran kalaman da suka rage mata ta ce, ba za ta rasu ba insha Allah, ka tashi kai wanka please. Ni ma zan ɗan watsa ruwa sai na fito na haɗa maka abin da zaka ci. A halin yanzu ba zan iya cin komai ba, kake wahalar da kanki Amal. Wannan karan kuwa bata iya tanka masa ba, dan ita ma ɗaci take ji a zuciyarta. Tashi ta tana bi bedroom ɗinta tana mai jin ƙunar rai. Tana shiga ta haye gado ta fashe da kuka mara sauti. Bata yi tunanin tana son Mafi sosai haka ba sai da kishi ya saka ta yi kuka a kansa. Sai da ta mai isar ta sannan ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta saka riga da wando na bacci. Riga a gwiwa take kuma kayan ba masu kama jiki ba ne. Ƙaramin hijab ta zira sannan ta fita. Ina zaune a falo, da alama yayi wanka shi ma, dan kayan bacci ne a jikinsa. Har za ta wuce kicin ya kira ta. Kallon su dai sannan ta karasa falon, jikinta babu ƙwari ko kaɗan. Tana zama ta yi tagumi. Babu kyau tagumi. Janyewa ta ba tare ta ce komai ba. Yunwa kike ji? Kallon shi ta yi sannan ta ce, a'a, kai zan haɗawa. Ba da nutsuwa da zan iya cin wani abu Amal. Yayana, dan Allah ka fitar da damuwa a rai, kuma ka hakura ka zauna da anti ita kaɗai, tunda kaga halin da take shiga. Ka yi haƙuri tunda kuna son junanku. Kina nufin kan ƙara aure? Kai ta gida alamar eh. To ina son Amal kuma so mara misaltuwa. Wani hali kike tunanin zan shiga idan na rasa ta? Shi dai bata ce komai ba, shi kuma ya ci gaba da cewa, Amal, wannan wata jarabawa ce da Allah ya kawo mana. Duk ƙoƙarin Jidda na ganin ta kawar da kowa daga gare ni, sai gashi da hannunta ta janyo ki. Ina masifar son ki Amal, ba zan iya hakura da ke ba dan kawai na daɗaɗa wa wani kowaye. Ni naki ne kuma so na haƙiƙa nake miki. Ina son ki ban maganar rabuwan nan, duk da kuma Allah ya bata lafiya. Ko amin kasa cewa ta yi, hankalinta gaba ɗaya ya ki kwanciya. Duk sun yi jigum a falon, kowanne da irin tunanin da yake a cikin zuciyar shi. Ganin ƙarfe 1 na neman yi ne ya saka shi miƙewa tare da cewa, tashi ki je ki kwanta, ni ma kwanciya zan yi. Bata musa bata tashi ta yi masa sallama, amma bata bar falon ba sai da ta ga shige wasu side ɗin su. Nigeria, Kaduna State. Bayan sun gama gaisawa da mama da Momi, Momi ta ɗan gyara murya ta ce, ai na so ya kawo ni da wurin na duba ki, to Allah bai yi ba. Babu komai, hakan ma na gode sosai. Rahina ce ta shigo ɗakin da ledar ruwa da lemo, ta ɗauki plate da cup na roba ta aza a kai, sannan ta tare a gaban Momi. Na gode sosai ‘yata, ke menene sunanki? Rahina, ta furta a sanyaye. Lokacin da muka bar unguwan nan duk suna yara. Wallahi kuwa, gashi dai sun zama ‘yan mata, ciwon mama. Amal, shiru ba wani labari ko? Wallahi har yanzu dai muna ta addu'a. Insha Allah za a ganta. Ga Mahir nan dai ya zauna jiranta. Ya ce a duniya baya da wata mata in ba Amal ba. Mama ta dubi Mahir ta ce, Mahir, idan akwai wadda ta yi maka kada ka tsaya jiran Amal, ka yi auren ka kawai. Kan shi a ƙasa ya ce, Mama, insha Allah Amal tana gab da dawowa. Jikina yana bani hakan, zan kuma jira dawowarta. To shikenan, Allah ya bayyana mana ita. Amin. Ganin mama da Momi na ta hira suka Rahina da Mahir fita. Umma Hadisa na wanki ta watsa musu kallon banza. Ko bakin cikin mahaifinsu kaɗai ya saka Amal ta gudu. Baya da aiki sai goranta mata. Bayan shi ne ya jawo mata. Hannu mama ta saka tana goge hawaye. Ki yi haƙuri Balaraba, komai na duniya muƙaddari ne, kuma insha Allah tana gab da dawowa. Allah ya sa. Amin ya rabbul izzati. A bakin mota suka tsaya, ta kalle shi ta ce, "Yaya Mahir, ina cikin tsaka mai wuya." Menene ya faru? Babu abokin shawara kuma wallahi ina buƙatar ta. Ni ma ki ɗauke ni a matsayin da kika ɗauki Amal. A jiya zuciya ta soke sannan ta ce, Habib ya tsaya min a rai, na kasa mantawa da shi da kuma abin da ya yi min. Ki manta da shi ki kuma manta kin taɓa sanin shi a rayuwarki. Hakan nake sanya amma na kasa. Shine na cewa mata bannan da cigaba da karatu, ta ce a'a. Gashi yau za mu bar gidan nan, na san bata faɗa maka ba. Ina za ku koma? Za mu koma can Fante ga gidan gadon mama. Ni ma na fi son ku bar gidan nan, dama ina son in nemi shawarar mama. Akwai gidaje da nake da su ina bada haya. Me zai hana na mallaka muku ɗaya ku zauna a ciki? A'a gaskiya, ni to da na san zaka faɗa haka ma da ban sanar da kai ba. Yanzu wallahi ni mama za ta yi faɗa ta ce dan me na faɗa maka. Haba yaya Mahir, hidima ai ta yi yawa. Idan har kin ga ban baku abu ba to ban san kuna buƙata ba. Dan haka ku shirya komai ki faɗa wa mama, kuma ni ma zan kira a waya ki bata ne mata bayani.
Sannan ki haɗa min takardun makarantar naki, sai na sama miki admission a Kad Poly tunda baki da JAMB. Ta marasa da wani kalami za ta yi masa godiya, kawai sai ta fara hawaye. USA bayan kwana 3. Sai a yau suka samu damar ganin Jidda. Suna shiga ta miƙa wa Mafuza hannu ya riƙe ta. Mafuz, ina son ka. Cike da damuwa ya ce, ni ma ina son ki Jidda, dan Allah ki daure ki ƙarfafa jikin ki, kin ji? Ba zan ƙara yi miki abin da ba kya so ba. Mafuz, bakin alƙalami ya bushe, ina ji a jikina ba zan tashi ba. Ta ya fito Amal da hannu. Amal ta goge hawaye sannan ta ƙarasa gabanta. Na yi maka ƙarya ne saboda bana son wata mace ta raɓe ka, amma sunan ta Amal. Ta faɗa da kyar sannan ta juyo ta kalli Amal. Bana so ya auri kowa idan ba ke ba, ina son ɗana ya taso cikin gata. Na san ke za ki iya kula da shi tunda kin san zafinsa, amma don Allah kar ki bari ya auri wata wadda za ta kasa riƙe min bebi. Ki daina faɗa haka anti, insha Allah za ki samu lafiya. Amal ta furta cikin shishsheka. Mafuz, dan Allah idan mace aka samu kamar da sunana. Wai me yasa kike faɗa haka Jidda? Ni ban san kina so na bara haka. Wasa fa nake miki. Murmushi dai sannan ta ce, ko ni ka gani na so zama da kai kaɗai, shi yasa na sa aka kawo Amal. Dan tare ni cikin da ba zan iya rena ba. Amma ina masifar saka kuma ba zan taɓa iya haɗa soyayya ka da takuwa ba. Idan na warke na janye furici na, amma in na mutu to Amal kaɗai na yarje ka aura, ka ji ko? Ta faɗa kamar mai gargaɗi. Duk sai da suka yi dariya. An gama ranki shi daɗe, ai daga ke ba ƙari. Dukkansu dariya suka sake yi. Amal ya baby na. Yanzu ma haka ina jin motsinsa yana buguna, ya ji motsinsa na faɗin wasu maganganu. Ya ce to lalle sai fa kin gan shi a duniya kuma ke ce za ki rene shi. Dan ma kina kwance da kin kara kunne kin ji abin da yake faɗa. Murmushi kawai ta yi. Rana asibiti suka kwana daga shi har Amal ɗin, shi dama bai yi bacci ba. Amal ce shimfiɗawa abin sallah saboda ciki ba za ta iya jurar rashin bacci ba. Karfe 4 kusan da rabi ya riƙa ganin nurses da doctors suna tururuwar shiga ɗakin da Jidda take. Hankali a tashe tashi da sauri, duk da ɗakin arfe yake, amma yana iya hango komai ta gilas. Hankalinsa matuƙar tashe yake lokacin da ya ga ana danna ƙarfe a girjinta, amma ba ta ko motsi. Da suka lura yana kallo sai suka rufe. Bayan wasu 'yan mintuna, Amal na daga zaune ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka mara sauti. Cikin ta karkarwa kawai yake, hankalinta a matuƙar tashi. Ta haɗa zuba ta ko'ina saboda tsananin firgici. Amal ta ji ya kira sunanta. Ɗago kai ta yi a tsorace ta kalle shi, hankalinta a matuƙar tashi. Tashi mu je gida. Na kira iyayenta na sanar da su. Sannan na kira gida na sanar da su. Zan je in nema mana booking zuwa jibi za mu koma Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta tana ƙara fashewa da sabon kuka. Amal sai haƙuri, amma Allah ya ba za ta daɗe ba. Miƙewa Amal tai, ta ma manta cewa shi namiji ne kuma ba muharramanta ba. Ta riƙo shi tare da cewa, yaya na, na shiga uku, ina zan saka rayuwata? Ya zami da cikin jikina? Na shiga uku, asiri na zai tono. Me yasa anta za ta rasu? Ni wallahi na haƙura da kai, na bar mata, dan Allah yaya na kace ta tashi. Kuka sosai take har tana neman fita hayyacinta. Ya riƙe ta tare da zaune da ita. Kuka take ba ƙaƙƙautawa har da majina a hanci. Duk wata jijiya ta jikinta ta bayyana. Dan Allah ki haƙuri, ina tare da ke duk rintsi, kuma ni ai na san namu ne. Ki haƙuri dan Allah Amal, kar ki saka wa kanki damuwa. Hannu ya saka ya goge mata hawaye. Haka suka koma gida ya fara nema masu cuku-cukun komawa Najeriya. Maryam da Hafsa sun yi kuka sosai na rashin uwar ɗakin su, duk da ba sa jin daɗin zama da ita, amma sun ji mutuwarta, musamman Maryam da take a hannun damarta. Amal ko ta zama kamar doduwa, komai sai Mafuzu ya mata dole sannan take yi, kuka ko ya zame mata jiki. Bayan kwana 2, tana zaune a tsakar ɗaki bisa rock, sai gashi ya shigo hannunsa ɗauke da plate da cup. A gaban ta ya zauna, ta ɗago idanunta da sau kuma kamar gauta ta kalle shi. Yaya na, ta furta a hankali. Baby, dan Allah ki daina kuka, ki kuma cire damuwa a ranki. Sai yau ne ya fara kiranta da baby. Kallon shi dai sannan ta ƙara goge hawayen da ya zubo mata. Damuwarki akan cikin jikinki ne? Yaya na, ba wanda ya sani daga ɓangaren ta har zuwa nawa, ina tsoro. Ina tare da ke, ai na san namu ne. Ka faɗi haka tun a asibiti, amma matsalar shine kar abin ya zama zargi. Kun riga kun ce an tana da ciki, yanzu kuma ta rasu, ya aka cikin ya dawo jikina? Kuma ma ni babban tashin hankali na shine ya zan kalli 'yan gidanmu. Dama an ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. Na yi tunanin ɓoye in koma musu ba tare da sun gane ba. Amma yanzu dole su san komai. Ta furta tana ƙara fashewa da wani kuka. Amal, kina sona? Ya tambaya a sanyaye. Daga kai ta yi alamar i, shi kuma ya sake cewa, ina matuƙar ƙaunar ki Amal. Kuma za mu faɗa musu gaskiya, idan sun yarda da cikin na halak ne alhamdulillah. Idan ba su yarda ba suka zarge mu to ba komai, ai muna da Murja kuma ita ta san komai. Sai lokacin ta samu sassauci, ita tsabar tashin hankali ta manta akwai anti Murja da za ta zama musu shaida. Shi ya riƙa bata abinci har ta ci ta koshi sannan ya ƙyale ta. Shi ya dan biyo baya kafin ya ce, nawa kike ganin zan ba wasu Maryam da Hafsat? In ba su miliyan 2? Dama hau kai da su? Eh, amma aikin shekara ba. Ka ba wa kowa 500,000 tunda watan su 5 a nan, ni kuma ba sai ka ƙara bani komai ba. Me yasa?
Iya soyayyarka da kulawa ka sun wadatar da ni, ta furta tana sauke kanta ƙasa. Kwanan su 5 sannan suka samu aka gama komai na tafiyar su. An gama haɗa gawa, sai dai dukkaninsu ba jirgi ɗaya za su hau ba, kuma ba tafiyar su ɗaya ba. Sai dai gaba ɗayansu rana ɗaya ne. Shi ma kusa jirgin asuba zai bi, kuma a Kano zai yi branching. Saboda a nan ne gidan iyayen Jidda da kuma gidan da suke zaune yake. Suna zama a Kano da Abuja. Kuma yana da gida a Kaduna, sai dai bai taɓa zama yayi ko da cikakken wata ɗaya ne a Kaduna ba. Maryam da Hafsa za su bi jirgin da zai tare su a Yola, kuma jirgin su zai tashi ƙarfe 10 na safe, yayin da nata wanda zai dire ta a Kaduna zai tashi ƙarfe 11 na safe. Dukansu sun gama shirya komai nasu domin idan sun tafi sun tafi kenan. Su Maryam da Hafsa sun ɗebe duka kayan abinci da drinks kamar yadda Mahfuz ya umarce su. Ita kuma Amal bayan kayan sawa ba abin da ta ɗauka. Tana zaune a falo ta yi tagumi, ya zo ya zauna kusa da ita tare da janye hannunta daga kan haɓa. Kallon shi dai sannan ta sauke ajiyar zuciya. "Bibi, ya kike?" "Yana ba lafiya ba, har yanzu ba ni da nutsuwa." "Kar ki damu. Ko da yaushe ina tare da ke. Zan je Kano ne saboda Jidda, daga zarar an shafe makoki zan dawo Kaduna gare ki. Ina zuwa zan nemi gidanku. Ga nan ba nan na saka miki a waya, ita nake amfani da ita a Najeriya. Sannan ke ma kin ce gidanku a unguwar Tudun Wada sananne ne. Kuma ko ban gane ba na san gidan Murja, sai ta raka ni ko? Zan yi kewarka sosai, ni ma haka. Allah sarki anti, Allah ya jaddada rahama a gare ta. Amin babe. Airport. Ta sha kuka sosai da zai tafi, shi ma ji kamar zai yi kukan. Gagawa daga kukan Amal, abin ya haɗe masa biyu. Haka da ya daure ya hana idanuwansa zubar da hawaye, ya shiga jirgi suka daga. Juyawa suka yi suka koma can reception suka zauna kafin lokacin nasu yayi. "Anti, wannan ita ce namba ta, ni ma za mu riga gaisawa idan na koma. Kuma idan kuna neman wadda za ta muku aiki zan yi." Hafsa ta faɗa tana miƙa mata takardar da ta rubuta lambar ta. "Shikenan Hafsa, na gode, zan kira ki insha Allah. Bara na saka namba a wayana. Kuma kima ina miki fatan samun miji ki aure. Allah ya sa anti." Maryam a sanye ta ce, "Ni ma anti in kun yi waya da Hafsa zan karɓi lambar ki a gurinta. Kuma dan Allah ki yafe min kan abubuwan da na yi miki." "Komai ya wuce Maryam, duniyar ma nawa take, duk na yafe muku. Mun gode." Haka suka yi ta zama jira har lokacin tashin su yayi, su ma sun ɗan yi koke-koken su kafin suka tafi. Ai tana ganin ita kaɗai ce ta saka kai a gwiwa ta yi ta kuka har zuwa lokacin da aka kira passengers na jirgin da za ta hau. Nigeria, Kaduna State. Ina cikin nuna musu gidan aka kira shi a waya ya fita. Rahina ta kalla mama ta ce, "Mama, kin gani kamar a mafarki. Lalle kam yau na ga ranar haihuwa. Gashi dalilin Amal ake min wannan alheri. Tabbas da Amal ta san yadda Mahir ke son ta da tuni ta dawo. Wallahi mama, ni tausayi ma yake bani. Gashi har yanzu ciwon nasa na matsa masa, ita kuma Adda ta yi tafiyar ta. Bakin cikin mahaifinku ne ya saka ta ta gudu. Gashi nan dai shi din ma ba wanda ya san ina yake. Ya kuma dawo ya bani takardata dan ba zan taɓa iya ci gaba da zama da shi ba. Shi yasa na iya da kowa ya san mun dawo nan. Fatan ke ba baki faɗa wa kowa ba." "Eh, ban faɗa wa kowa ba sai Anti Murja, ita ma saboda Adda." "Yauwa yayi. Mummy kenan a Kano ya sauka din?" Mahir ya faɗa yana jingina da motarsa a farfajiyar gidan. "Eh, yanzu muka gama waya da shi, ya ce a yau za a yi sutura, shi yasa na kira dan na samu muje. Inda yanzu suka isa. Idan muka yi sauri kafin a gama haɗa gawa ta yiwu mu isa can. Ba na so mu rasa jana'iza da mun siyi tiket na jirgi." "To mummy, bara na zo na shirye ki, ni dama tun ina a shirye nake." "Ni din ma na shirya, kawai kai nake jira." Kuma ya faɗa wasu mama cewa an yi masa rasuwa matar yayansa, don haka zai tafi Kano a yanzu. Sun yi masa ta'aziyya sannan ya yi masa sallama ya tafi. Gaban ta ba ƙaramin faɗuwa ba lokacin da ta kafa ta sauko daga step ɗin jirgin. Kallon ko ina take tana ƙara jin gaban tana ƙara tsananta faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a zuci tare da dafe goshinta. Kai tsaye Napep ta ɗauka drop zuwa gidansu. Tana fita daga Napep ta ga ana ta binta da ido, ta yi saurin jan trolley ɗinta zuwa gida. Da sallama ta shiga, kusan duk 'yan gidan suna tsakar gida, kowanne da abin da yake yi. La ga Adda Amal, Salma ta faɗa tana rugawa ɗakin Bahijja. Subhanallahi, me zan gani? Amal, mene haka? Umma Hadiza ta faɗa tana tafa hannu. Amal ɗakin ta kalla ta gani a rufe. Tabɗi jam, Amal ciki? Yaushe kika yi aure? Bahijja ta faɗa tana ƙara matsowa. Amal, ba dai ciki shege kika kwaso ba, cewa Umma Hadiza. Shine ai gado ne, ta bar taron ta ɓaci. Sannan ta kalli Salma ta ce, Rahina suna ina? Sun tashi amma ba mu san ina suka koma ba. Allah ya kyauta, Umma Hadiza ta faɗa ta wuce. ‘Yan gidan kowa ya fara gunguni, Amal ko ta ja katuwar trolley ɗinta ta wuce. Tana fita ta yi kicibis da Sule na ƙoƙarin shigowa gida. Gaban ta ya faɗi. Amal, ke ce kuwa? Kai ta soke ƙasa ta kasa magana. Ya ƙare mata kallo ya ce, kuma mu je gida. Jikinta a sanye ta juya ta shiga, shi ma ya shigo. Amal, menene ke gani a jikinki? Shiru tai bata ce komai ba. Tambaye ki nake, me nake gani a jikinki? Babu komai, ta furta a sanyaye. Umma Hadiza ko cewa tai, a haf, ai kai da yake tana tsoron ka gashi ta maka magana a sanyaye. Ni ai cewa dai shege ne ko ba hayi ba ne, gado tai. Amal, yanzu ke ma abin da kika ɗauka wa kanki kenan? To ai gashi dai kana gani, ba dai Amata ta mutu ba cikin take zubarwa ba. Ga kuma Rahina an fasa aure.
Ni dai 'yata ta yi auren ta tana gidan miji, amma su ga su a watse. Umma Hadiza, ki bar maganar nan dan Allah. Ya kalli Amal ya ce, yanzu wannan rayuwa kika ɗauka wa kanki Amal, yanzu abin da kika kina ganin kin yi daidai? Bata ce komai ba, ta shiru tana kallon ƙasa. Shikenan, Allah ya shirye ki. Idan kina ganin hakan daidai ne, ai shikenan. Ina gama faɗa ya wuce ya bar ta nan tsugunne. Kowa iya allansa ya wanke, cewa Bahijja, sannan ta tashi ta koma ɗakinta. Amal tashi ta tafi gidan, ta ja trolley ɗinta har gidan Anti Murja. Wa nake gani kamar Amal? Ni ce, anti. Shigo ɗaki Amal, Anti Murja ta juya ta bi ta cikin ɗakin suka shiga. Bayan sun zauna Anti Murja ta ce, sauka yaushe? Yanzu anti, ba daɗewa. Sannu da zuwa, bara na kawo miki ruwan sanyi. Anti, karki damu, na ci abinci a jirgi. Zama Anti Murja ta ce, ya na kun dawo? Anti, baki san Anti Jidda ta rasu ba? Wace Jidda? Ita dai wadda kika haɗa ni da ita. Sai kuma ta fashe da kuka. Anti Murja sai salati kawai take tana matsa hawaye ita ma. Bayan sun sha kuka sun gama, ta kalle ta tace, Amal, yaushe ta rasu? Yau kwana 6, amma yau aka kawo gawarta, dukan yau muka dawo. Allahu akbar, rayuwa kenan. Ashe dai ba rabanta ga ɗanta. Amal, kin shiga gidanku kuwa? Eh, na shiga amma ban ga su mama ba. Anti, ya jikin nata? Ta samu lafiya. Ina wannan yaron Mahir? Shine ya kai su can ko Amurka ne ko ina ne? Yanzu haka mamanki ta warke garas. Yau ɗin suka tare a gidan sabo, ban ma daɗe da dawowa ba. Kuma gidan ma Mahir ɗin ne dai ya siya musu. Mahir? Ƙwarai kuwa, wallahi baki ga yadda yake ta hidima da su ba. Shiru ta kasa cewa komai. Amal, ana taimaki ba nuna na san komai ba, gashi kuma kin dawo da ciki. Anti, ni kaina ban sanya zan yi da wannan cikin ba, ban sanya za su karɓe shi ba. To ina alhajin yake, shi mijin Jidda? Anti, yana Kano, amma dai ya ce zai zo ya iyayena bayani. Ni ma zan musu bayani, amma karki damu, ba zan saka sunan ki ba. Ki yi min kwatancen gida. Amal, wannan shi ake kira kaddara. Amma dai wannan miliyoyin ba a ba wa mahaifiyarki ba. Ni dai ina tunanin babanki aka bawa, domin yanzu haka ya fi wata ba ma a san inda yake ba. Ya yi kuɗi ya fice tun bayan rasuwar Badi'a. Na ji ana ta faɗin Badi'a ta rasu, menene ya fara anti? Amal, ki je taya ta da addu'a, yanzu a gajiye kike, ya kamata ki je gida ki huta tunda yanzu kika dawo. To anti, Allah ya ji kanta da rahama. Amin Amal. Kamar yadda anti ta yi mata bayani, bata sha wahalar samun gidan ba. Kai tsaye ta tura ƙofar gate ɗin ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahir ya faɗa lokacin da ya shiga faɗin gidansu. Mummy kuwa zama ta kan kujera ta ce, Mahir, ka ga kaddara ko? Wallahi Mummy, ya yana ta murnar samun ciki kuma gashi yanzu murna ta koma ciki. Mummy, wai menene ya same ta? Ya ce min da yana cewa zai ƙara aure ta tashi ta fita. Ya bi ta ya ga ta faɗi, daga wannan faɗuwar shi kenan. Ubangiji Allah ya mata rahama ya kuma yafe mata kurakuranta. Amin ya rabbi, ya kamata mu hanzarta, yamma tana yi. Eh, ai ni a shirye nake, mu je ko? Rahina sakin kwanan da ke hannun da ta yi. Adda, ta faɗa da ƙarfi tare da rugawa ta rungume ta. Wash, Rahina, yi min a hankali, kin ga ba lafiya ce da ni ba. Kar ki karya ni ki ƙarasa ni. Kallon ta Rahina ta ce, kai, me nake gani a jikinki? A daidai lokacin mama ta ƙaraso cikin falon, cikin murna Amal ta ce, mama, ke nake gani, alhamdulillah. Da ɗan sauri ta ƙarasa za ta rungume mama, mama ta matsa baya ta fara kallon Amal ɗin. Amal, kamar ciki nake gani a jikinki. Eh mama, ta faɗa a sanyaye. Yaushe kika yi aure ba mu sani ba? Mama, mu zauna sai na muku bayani. Ba wannan ba, mama ta daka mata tsawa sannan ta ce, faɗa min yaushe kika yi aure. Mama, ban yi aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal, kenan shege ne a jikinki? Kai ta girgiza a tsorace. Mama ko farɗo ta tare da wanke ta da mari. Tare da bata dago da fuskar ta ba saboda yadda ta ji marin ya shige ta. Mama da kanta ta dago fuskar Amal ta ce, cikin waye a jikinki? In satin aka min, ba shege ba ne. In satin Amal? Ni kike faɗa wa in satin aka miki? Shaƙo wuyan ta ce, Amal, wannan ita ce tarbiyyar da na baki? Mama ba, hannu ta saka ta kwaɓe bakin Amal har sai da jini ya fito, bakin ta ya fashe. Kin cuce ni Amal, kin cuce ni. Baki riƙe kaddarar ki ba. Uwarki na jinya Amal, ina kwance kika tsallake kika tafi yawon bariki. Wato kuma kin kwaso abin kunya shine kuma zaki dawo gare ni. To ki fita ki je can gurin ubanki dan tasha da kika yi gadon halinsa. Rahina ta dawo cikin sauri ta riƙe Amal ta ce, Mama, dan Allah ki tsaya mu saurari abin da za ta faɗa. Ke min baki ke ma, ba abin da zan ji wanda ban gani ba. Amal, ki fita daga gidan nan domin gidan nan gidan 'ya'yan sunna ne. Mama, kada ki ƙara kira na da mama, da kin ɗauki ni uwa da baki watsar da tarbiyyar da na yi miki ba. Ki bar min gida Amal, ki koma ki ci gaba da watsewar ki. Kuma ba haye kika yi ba, sai kuma mama ta fara kuka tana ci gaba da faɗin. Da na san haka zaki min da lokacin da na haife ki na kai ki daji na wullar. Da na san zaki ɗauko wannan abin kunyar da ban yarda kin rayu da ni ba. Ita ma Amal kuka take, bata taɓa tunanin mama za ta mata wannan kalaman marasa daɗin ji da sauraro ba, kuma ko kaɗan ta ƙi bata damar ta yi magana. A ƙarshe ma tura ta riƙa yi tana faɗin, ta fita ai ita ma shegiya ce. Ta je ta karuwanci ta haifi shegin ita ma ta ji idan da daji. Rahina na kuka, Amal na kuka, haka ta fita daga gida. Wasu maza da ke ƙofar gida ɗaya ya taso ya zo gare ta. Baiwa Allah, lafiya?
Muryar ta harɗewa take, ta kasa cewa komai. Mu je gidan. Kai Amal ta girgiza alamar a'a. Magariba ake kuma da alama akwai abin da ya faru tun daga cikin fito kina kuka. Dan Allah mu koma in lallaba ta a sasanta. Ki mace ce ga ciki a jikin ki ga kuma magariba ta yi. Da kyar dai Amal ta hakura ta yadda suka koma cikin gidan. Sai dai firma ta ki yadda Amal ta zauna. Haka ta riƙa jifan da munanan kalaman da ko a mafarki ba taɓa tunanin su ba. A gigice ta fito daga gidan tana janye da trolley ɗinta da kuma side bag ɗinta. Idan ba za ki damu ba, ki zo mu je ki kwana a gidana, da safe sai a ƙara zuwa a lallaɓa ta. Tunda mahaifiyarki ce kuma gidanku ne, baki da inda ya fi nan. A aka bar shi, na gode, ta furta cikin kuka, sannan ta nufi bakin titi. Na ta tara kai tsaye tashar Kano ta ce ya kai ta. Tana ta kira lambar da Mahfuz ya bata amma ba ta shiga. Inna lillahi, ya Allah gani gare ka. Ni dai ba zan zauna a nan ba domin idan mahaifi ya gani ba zai fahimce ni ba. Yayana ne kawai zai iya fahimta ta. Kai tsaye ta shiga motar Kano. Bata taɓa zuwa ba, ta sanya take ba sai dai a bakin mutane. Ba kuma ta san unguwar su Mahfuz ba. Haka dai shahadar dosar garin, ana kiran Isha'i motarsa ta tashi. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo mu kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.